Mijina Sirrina, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne ba a fi mintuna 5 da faruwar haka ba, sai gashi ya sake kiranta. Kin ɗagawa ta yi, shi kuma bai haƙura ba ya daina kira har sai da ta ji ƙarar ta ishe ta sannan ta ɗauka. Baby, fushi kika yi ko? Ki haƙuri to, ki je na barki sai kin dawo. Shiru ta yi masa tana cije leɓɓanta na ƙasa. Baby, ki je na ce, ki haƙuri tun da ranki a ɓace. Kar ki fushi da ni, kin ji? Baby, kin ji? Na ji. To, a dawo lafiya. Ki kular min da kanki. It ya katse wayar. Zama Amira ta yi a kusa da ita. Anti Nadiya, ni kam ya Ahmad yana bani tausayi. Wai har yau kin ki son shi, bare ki nuna masa kulawa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin muka dakata ko ta wuraren ne ban sani ba. Dan ba ma dakata muka yi ba. A akasi ne aka samu. To shikenan, sai mu wuce kai tsaye. Mu ɗaura daga inda muka tsaya. Lallai Amira baki da hankali. An faɗa miki ni sakarya ce da har zan sake garajen fara san shi? Idan ku kun manta da butulcin da ya Kabir gare yayi a gare ni, ni ban manta ba. Ni yanzu babu filin so a cikin zuciyata ko kaɗan. Kar ki ce haka anti, ni ina ganin ki ba wa yaya Ahmad dama domin ki gane irin san da yake miki. Idan kina son fahimtar shi shi waye, akwai hanyoyi da yawa da zaki iya gudanar da hakan. Lipstick ta ɗauka tana gogawa lips ɗinta. Kamar wace ce, kamar wace hanya kenan? Kina iya gwada shi ne ta hanyoyi da dama, ma'ana ki rinka kiran shi ta ko ki yi mishi text da wata namban da ta daban wacce bai taɓa tunanin taki ba ce. Ki dinga cewa ke ce, ki rinka gwadawa a matsayin ke mace daga wani gefe. Kin ga ta haka zaki fahimci inda ya sa gaba, wato kina nuna masa so. To Amira, kin kawo shawara kam. Bari Amir ya shigo zan bashi kuɗi ya siya min sabon sim. Yawwa anti, ko kefa. Ƙarasa shiryawa ta ta miƙe ta yi wa su Fadil wayo, ta zare jikinta ta fita bayan ta yi wa mama sallama. To, kamar yadda Amiran ta ba wa Nadiya shawara, haka ta ɗauki shawarar. Cikin kwanaki 2 ta ba Amir kuɗi ya siyo mata sabon sim special number. Da yake wayarta two sim ne, sai kawai ta saki sim ɗin a ɗayan layin. Kiran Amadi ta fara yi, Amira na zaune a kusa da ita, amma abin mamaki ko da wayar ta shiga sai ya ki ɗauka. Kira ta ci gaba da yi, nan ma bai ɗaga ba, har sai da ta kira sau huɗu, a na biyar ɗin ne ta ji ya ɗauka. Sai da ta lankwashe muryarta yadda ma ba zai gane ba sannan ta yi magana. Hello, Ahmad. Shiru ya ɗan yi kafin ya yi magana. Wace ce? Amma ai, ka bari dai mu gaisa ko? Kamata ya yi mu fara gaisawa kafin na sanar da kai ko ni wace ce. Kit ta ji ya kashe wayar. Dariya Amira ta fara yi har riƙe ciki saboda jin yadda Nadiya ta wani kashe murya don kar ya gano ta. Sake kira ta yi, nan ya ɗauka. Haba Ahmad, ya za ka kashe wayar bayan ba mu gama ba? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san ɓacin ranka. Sunana Jalila, ni ɗaliba ce a makarantar Wudil. To me ya faru kika kira ni? Sannan waye baki nan bata? Ya Ahmad kenan. Ai duk wannan mai sauƙi ne, tunda ka san Bahaushe ya ce mai son kayanka ya fi ka dabara ko? Dalilin kiranka kuwa shine a gaskiya ka daɗe kana burge ni, gashi ina matuƙar son ka. Sake kashe wayar yayi bai ƙarasa jin bayanan da ba. Kallon Amira tai tana dariya, ji ya sake kashewa. Bari na bar shaka sai zuwa gobe sai in sake kiran shi, kin ji? Dariya Amira tai, Allah sarki ya Ahmad, daga jin maganar sosai kuma a kashe waya. Ki ƙyale shi, wai shi nan jan aji yake. Zan kure shi ne ai. Anya kuwa, anti ban ga alama ba. Ke, kya gani ai. Rufe sim ɗin ta yi ta bar wanda take amfani da shi kawai a buɗe. Shi kam Amadi ko ta kan maganar ma bai ƙara bi ba, bari ya bincika ko wace ce, saboda ta farko ya tsammaci zai ce kanwar mijin Anti Siyama, amma kuma daga baya sai gane cewa ba ita ɗin ba ce. Nan yayi watsi da magana domin baya ma son ko wace ce ma ya santa. Bayan sallar isha tana tsaka da shirin bacci sai gashi ya kira. Baby, ya kira sunanta cikin so domin a koda yaushe jin santa yake yana sake ratsa shi. Na'am, baki bacci ba? Yanzu zan yi, shiryawa nake. Shiri kuma? Baby, wani irin shiri bayan bana nan? Ki tattara duk shirye-shiryen kin nan ki ajiye har sai na dawo, kin ji? Haka ne. Ko baki yarda ba? Bata bashi amsa ba, ta karasa saman gado ta yi kwanciyar ta abinta. Baby, ina yi miki magana shine kika rabu da ni ko? To me kike so in ce? Me kake so in ce to? Oh, aiki kike nema kenan ko? To bari in baki ki. Ki yi ta kissing ɗina har sai na ce ki daina, ya ishe ni. Ni dai gaskiya wallahi a'a. Murmushi yayi, a'a fa kika ce.
Ki fara tun kafin ki laifi a wurin Allah. Wallahi ni dai in dai haka zaka rinka yi min, zan daina ɗaukar wayarka. Idan kin daina ɗaukar wayata ma wani laifin ne daidai. Gwara ma ki gyara, gwara ma ba ki ɗauka da ki ɗauka. In ɗauka kai ta saka ni aiki? Menene aikin a ciki? Ai ban fara saka ki aiki ba sai na da tukunna. Yanzu dai fara, ina jin ki. Wani haushi ne ya tunnuke ta saboda jin yana yi mata dariya, wadda tun yana ɓoyewa har ya fito fili. Ahmad, ta kira sunan shi. Na baby love, me yasa kake yin haka ne? Saboda ke matata ce, ni kuma mijinki ne, sirrinki. Shine dalili? Eh, shine. Fara, ina jinki. Kamar mai shirin yin kuka haka ta fara kissing ɗin shi a hankali ta cikin wayar. Ta fi minti 5 tana yi amma bai ce ya isa ba, sai da ta kusan mintuna 10 sannan ya dakatar da ita. Baby, bar shi haka dan Allah, wallahi za a iya samun matsala idan kika ci gaba da yi. Gashi kuma ba kya kusa, kin ga kun samu matsala, kin ga kin yi nesa. Shiru ta yi masa saboda yanzu ta ga ya gama zama mara kunya. Bata san me yasa ba, kwanan nan wasu maganganu yake zarowa ya faɗa mata, kuma idan ya faɗa ko a kwalar rigar shi babu ruwan shi da jin kunya. Wash, baby, wallahi yau akwai matsala. Ni kuma me nawa a ciki? Ta ce da shi tana turo baki kamar yana ganin ta. Me naki a ciki fa kika ce? Ke kuwa kike da ruwa ma har da tsaki a ciki, tunda ni mijinki yana buƙatar ki, yanzu gashi ba kya kusa da shi. Shiru ta yi masa tana sauraron yadda yake yi mata wani ajiyar zuciya a kunne. Ni fa kaga ka cika min kunne gaskiya, idan ka gama wannan ajiyar zuciya to ka kira ni. Shiru ta ji yayi, wanda ta san kasa maganar ma yayi, ba don haka ba da tuni ya bata amsa. Ina magana ka yi shiru. Har a lokacin da bai iya yi mata magana ba, ya yi shiru abin shi sai ajiyar zuciya da yake ta faman ajiyewa. Daga bisani kuwa ya fara wani tari babu ƙaƙƙauta, sai da ya jima yana yi sannan tarin ya tsaya, sai kuma shakuwa. Shakuwa yake yi sosai. Maganin ka ai, gobe ma dan Allah ka ƙara. Ta faɗa a hankali, ashe ya ji abin da ta faɗa. Baby, ta ji ya kira sunanta, amma kuma sai ya yi shiru saboda shakuwar da yake yi. Ya, ta faɗa tana dariyar mugunta. Da biyu kika yi min wannan abun ko? Ba wani da biyu, ba kai ne ka sani ba? Har fa roƙonka na yi akan kar na yi, amma ka ƙi. Ka ce sai na yi maka. Ya ce yana murmushi. Ka je ka sha ruwa ko za ka daina wannan shakuwar. Babu ruwanki da ni malama. Ya ce da ita, wanda har a lokacin shakuwar ta ƙi barin shi. Jin abun ba mai ƙariya ba ne ya sa shi tashi ya je ɗauko ruwa ya dawo ya kwanta. Kai ma an ce maka ka sha ruwa ka ƙi, ga shi ai zan sha. Sai da ya shanye robar ruwa guda ɗaya amma shakuwar bata bar shi ba. Nan kuma Nadiya ta san abun nashi ba ƙarami ba ne. Wai baka sha ruwan ba ne? Wallahi na sha. Roba ɗaya fa na shanye, baby. Oh, to za ta daina. Shiru ya yi mata ya ci gaba da shakuwarsa. Zuwa can sai ya ji ta tsaya, ya daina yi kwata-kwata ma babu shi. Tun da ka daina shakuwar to sai da safe, ni bacci nake ji. To baby, sai da safe. I love you. Katsewa ta yi ta ture ta ƙarƙashin filo. Dariya ce ta subuce mata lokacin da ta tuno Amadi. Yaro ya sha tafi ƙarfin cikinsa. Maganin ka ta faɗa tana dariya. Nan bacci ya ɗauke ta, ta yi abin da cikin kwanciyar hankali. Shi kuwa bawan Allah yana can ya kasa bacci, sai juyi yake saboda kewar matar shi da ta dabaibaye shi. Washe gari da safe Nadiya ta sake kiran shi da sabon sim ɗin nan da ta siya, nan ya ki ɗauka. Ta yi kira amma bai ɗauka ba. Daga ƙarshe sai ta tura masa da message cewar ita masoyiyarsa ce kuma son shi take. Ko ta kan text ɗin ma bai bi ba, bare ma turo mata da reply. Haƙura ta yi ta rufe sim ɗin tun daga ta ga alamar kamar ba zai kula ta ba. Ai ko bai kula ta ɗin ba, shi duk da bai san wace ce ba, bata burge shi ba, domin mace ɗaya ce kacal ke burge shi a duniya, ita ce Nadiya, kuma ya riga da ya mallake ta, yanzu baya da wani fargaba a rayuwarsa. Kiran ta yi a waya lokacin tana kicin tana soya miya. Fadila ce ta kawo mata wayar tana yi mata surutu. Karɓa ta ta ƙarasa ta sa wayar a kunnenta. Baby, ya kike? Lafiya lau. Yau ban ji ki ba. Kina lafiya? Lafiya lau. Ya twins ɗina? Lafiya. Me kike yanzu? Aiki nake. Ni kuma kin gani na dawo gida duk a gaje nake. Da ce kina kusa da ni da kin yi min tausa ko? Hmm? Ta faɗa tana juya miyar da take ji. To yanzu me zaki bani duk da ba kya kusa? Shiru ta yi bata yi magana ba. Baby, na'am? Ki ce you love me. Dan Allah ka yi haƙuri, ba sai na faɗa ba. Why? Gaskiya ba zan haƙura ba har sai kin faɗa sannan kin yi kissing ɗina. Ka manta jiya ko? Ta faɗa a fili, amma a cikin zuciyarta cewa take babu abin da zan yi maka bare ka cika min kunne da wannan shakuwar taka da ajiyan zuciya. Baby, yi mana, ina jinki. Ta ji ya faɗa maraice. Daga murya ta ita ce, na'am mama, na'am mama. To gani. Jin hakan ya sa shi rabuwa da ita saboda a tunanin shi mama ce ke kiranta.
Sallama ya mata ya kwashe wayar. A nan ta ajiye wayar ta ci gaba da aikinta. Tun daga wannan lokacin duk sanda ya kira ta aikin da yake saka ta kenan, amma sai ta ƙi, sai ta je yana neman barinta da Allah sannan sai ta yi, amma kuma da zarar ta fara za ta ji ya dame ta da ajiyar zuciya ko shakwa. Shi yasa ma ba ta son ta rinka biye mishi tana yi mishi abun da yake saka ta ɗin, don ba ta son ta je yana yin wannan abun. Daren yau kam akalla sai da ya shafe awanni 2 yana wannan shakuwar. Duk rashin tausayinta akan shi yau sai da ta ji ya bata tausayi wanda bata san dalili ba. Sannan Ahmad, yawa baby, ka sake shan ruwa. To baby. Tana jin shi yana shan ruwa, amma ko da ya shanye sai ya ci gaba da shakuwar. Da ƙyar ya samu ya daina. Baby, da za ki da na turo miki kuɗin jirgi kin biyo ni. Ka manta alƙawarin da kai ne? Idan na biyo ka me zan yi maka? Ajiyan zuciya ya saki mai ƙarfi, kuma fa haka ne, sorry, mantawa ne. Jin ya daina shakwar ya sa shi yi mata sai da safe ya katse wayar. A kwana tashi har Ahmad ya kwashe watanni 8 a ƙasar London, wanda yanzu har ya fara lissafin ranaku na dawowa. Ita kam Nadiya ba su koma makaranta ba saboda yajin aiki da ake ta gudanarwa a ƙasar mu Najeriya. Duk abin bai yi mata daɗi ba, domin ba ta son ta tare ba ta gama makaranta ba. Shiryawa ta yi ta tafi Sumaila gidan Umman Sumaila. Bayan ta sanarwa da Amadi, dama shi ba hana ta fita yake ba, daga ta ce za ta je wuri kaza zai ce a dawo lafiya, babu ruwan shi da yi mata kulle. Lokacin da ta je gidan Umman Sumaila, Umman murna ta yi sosai da ganinta, saboda dama tana da niyyar zuwa rainon ranon idan ita ma, domin kayan gyaran da ta sa aka tanada na musamman saboda Nadiyan. Tunda ta kai kanta kuwa nan Umman ta shiga tula mata kayan mata abubuwa daban-daban, wasu ma bata taɓa sanin sa ba, burge su kawai ta yi take son ta gwada akan ‘yarta tilo. Shi kuma ɗan nacin nata a koda yaushe yana tare da ita a waya, don baya barin ta kusan kullum da koyaushe. Ko abinci yake ci sai ya kira ta, ko me yake yi sai ya kira ta ya gaya mata ga abin da yake. Sabon sim ɗin da ta saka domin kiran shi kuwa har ma ta daina kiran saboda baya ɗagawa, ita abin har ma ɗaure mata kai yake yi. Gyara na musamman Umman Sumaila ke yi mata ba ji ba gani. Ita duk ta magaji da ɗure-ɗuren nan da ake mata, gashi Umman ta hana ta tafiya. Ita da ta je da niyyar yin sati 3 sai da ta shafe fiye da sati 6, har sai da aka ce an janye aikin yajin aikin sannan Umman ta ƙyale ta ta tafi, amma ta ce za ta rinka yi mata aiki kuma lallai lallai duk abin da aka kai mata ta yi amfani da shi, kada ta kuskura ta aje. Tana koma gida ta fara shirin tafiya makaranta saboda Allah Allah take yi ta gama makaranta kafin Amadi ya dawo. Amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne tun da shi yanzu saura watanni 2 kacal ya dawo. Sai da ta tanadi komai na buƙata sannan ta tafi Wudil, can ɗin ma dai da kayayyakin Umman Samaila ta tafi, waɗanda yanzu har ta saba da su. Kan karatunta ta mayar da hankali sosai, ko da wani lokaci Ahmad yana kiranta suna gaisawa. Wata rana ai a yi ta faɗa, wata rana kuma a ji daɗi, kun san halin mutuniyar taku da taurin kan tsiya. Ahmadin ne kaɗai ya iya da ita saboda shi mai haƙuri ne, sannan ba shi da riko, domin ko faɗan aka yi ba a yin minti 5 zai sake kiranta, nan zai shiga lallashinta yana ba ta haƙuri, ko da kuwa shi ɗin ne ma da gaskiya. Yawancin faɗan ma shi ne mai gaskiya, amma sai ya haƙuri ya daina da ya ɗauki laifin ita ya bata gaskiyar, ya yi ta rarrashinta yana bata haƙuri har sai ta haƙura. Ita kanta ta san yana tsananin santa, kawai dai zuciyarta ce har yanzu ba ta sauko ba daga fushin baya da ɗa namiji ya ɗaura mata. Yau da gobe babu wahala a wurin Allah, domin Ahmadi har ya kammala abin da ya je yi, ya fara shirye-shiryen dawowa gida Najeriya. Wani boutique ne ƙato ya shiga ya rinka jibgowa Nadiya sai zai dress, duk kayan da ya siya mata babu wanda za ta iya sakawa ta fita ko da tsakiyar gida ne, sai dai a ɗaki, domin kaya ne na garari. Ko da wasa bai faɗa mata dawowar shi ba, shiru ya mata. Kullum yana yi mata waya kamar yadda ya saba, amma ranar da zai dawo sau ɗaya ya kira ta, daga nan sai bata ƙara jin shi ba. Kasancewar shigowar yamma yayi bai samu zarafin kiranta da wuri ba, yana ajiye jakar shi nufi part ɗin da aka gina musu shi da Nadiya, domin baya son a samu kuskure daga yadda ta zana. Part ɗin ba ƙaramin kyau yayi ba, amma babu abin da aka zuba na furnitures. Yanda Nadiyan ta zana haka aka yi shi, babu abin da aka sauya ko ɗaya. "Wow, masha Allah," ya faɗa bayan ya zara hannun shi a cikin wandon jeans ɗin shi. Sai da ya bi dukkan ko ina sannan ya fito ya koma part ɗin Hajiya. "Autana, ina ka je ne? Ina ta neman ka. Ka zo ka yi wanka ka ci abinci mana." Hajiya da ke tsaye cikin falo ta faɗa. "Hajiya, part ɗin baby na je na gano. Ba na so ne a yi mata bayan da ta zaɓa ba a samu matsala. Amma na ga komai ya yi daidai." "Oh, autana da rawar kai kake. Tun da ka dawo ai sai a kawo maka ita, ku tare kowa ya huta." "Yau Hajiya, dan Allah ki sa baki, nan da 2 weeks ta tare." "To shikenan autana. Yanzu dai shiga ɗakin ka kai wanka ka fito ka ci abinci. Na yi maka mutumin naka, wato tuwo."
Wow, ya faɗa har da ɗan tsallen shi, sannan ya wuce ɗakin shi. Nadiya kuwa ko da ta ji Amadi shiru, bata kawo cewar ya dawo ba, kuma bata kira shi ba. Har dare yayi shiru bata ji shi ba. Bayan ta kwanta ne misalin ƙarfe 9 sai ga kiran shi. Ko da ta duba da namba ɗin waje, ba namban waje ba ne, don haka ta ji mamaki ya kama ta. To shi wannan ya haka? Ta tambayi kanta tare da ƙara kara wayar a kunnenta. Baby, Shine ko ki neme ni ko bayan kuma kin ji ni shiru? To ai na san lafiya kake tunda na je ka shiru. Haka ne. To na dawo ɗazu. Yaushe zaki zo yi min sannu da zuwa? Ka dawo? Wallahi na dawo, baby. Sannu da dawowa. Yauwa, yaushe zaki zo ki min sannu da zuwa? Ko ni ne zan zo? Shiru tai tana tunani. Sannu da zuwa kuma bayan wanda na yi maka yanzu? Haba baby, yanzu ai ba sannu da zuwa kika min ba. Idanuwa na fa suna buƙatar ganin fuskar matata. Ko kin manta yau rabona da ke 11 months da 'yan kwanaki a kai? Allah ina son ganin ki. To yanzu ya kake so a yi? So nake ki zo gobe. Zan turo direba ya ɗauke ki. Wallahi son ganin ki nake. Allah ya kai mu goben idan bana da uzuri da yawa to. Insha Allah ma baki da shi, baby. Da ƙyar dai ya samu ya ɗan lallashe ta, ya shawo kanta har ta amince cewa za ta je ɗin nan. Ya yi mata sallama ya katse wayar saboda bacci yake jin. Washe gari kuwa ko da ya kira ta sai da ta gama jan ajinta sannan ta ce ya turo direba, shi dai ta inda take so ta nan yake binta. Lallaɓa ta yake saboda baya son ta ƙi amincewa da zuwan. Wurin ƙarfe 12 daidai na rana suka ƙarasa gidan, iya Hajiya ta tarar a babban falonta ita da mai aikinta. Hajiyan tana sanye da gilas a idonta suna shirya bit. A kunyace Nadiya ta shiga cikin falon, cike da murna game da soyayyar Hajiya ta tarbe ta. Kai idan ba ka sani ba, ba za ka taɓa yin zaton cewa Hajiya surukarta ce ba, saboda irin tarban arziki da ta yi mata babu maganan kawaici. Lokaci kankani aka cika ta da kayan marmari gami da kayan jiki, kayan jika makoshi. Jin ba ta yi wani motsi ba yasa ta fara kiran shi a wayarta, amma kuma wayar shi a kashe. Ta jima zaune a falon ita da su Hajiya, lokaci lokaci Hajiya tana ɗan yi mata hira har tsawon mintuna 20. Autan yana ɗakin shi na ta faman bacci. Tashi tashi ki shiga kinji. Hajiya ta sai da ita tana murmushi. Wai dama komawa yayi? Mai aiki ta tambayi Hajiya tana dariya. Ke ma kuwa aikin san halin Auta da shegen bacci safe, sai ya kai azara yana baccin nan. Ai da ya fito sake koma yayi. Ita dai Nadiya tana zaune bata tashi ba har sai da Hajiya ta sake ce mata ta shiga, sannan ta tashi a kunyace ta nufi ɗakin nasa. A hankali ta buɗe ta shiga, nan wani kamshi mai daɗi ya doki hancinta wanda ya gauraye da sanyin air condition ɗin da ke sanyaya ɗaki. Ɗakin ya tsaru matuƙa kamar ɗakin mace. Don duk abin da mace take gadara da shi a ɗaki, to akwai a wannan ɗakin. Kwance ta hango shi akan gadon shi, daga shi sai gajeren wando da round neck t-shirt, sai sharar bacci yake abin shi ba tare da damuwar komai ba. Ƙarasa ta yi zuwa bakin gadon ta zauna, tashinsa ta fara yi. Ahmad, Ahmad, ta kira sunan shi a hankali. Ko motsi bai ba bare ya san ma tana yi. Hannu ta kai jikinsa ta fara ɗan dukan shi. Ahmad. Idon shi ya buɗe waɗanda suka yi ja saboda tsabar bacci. Baby, Ya faɗa yana ƙoƙarin tashi zaune. Bata ankara ba kawai sai ji ta ya rungume ta. Binta da kallo yake sosai domin ba kaɗan ba ta canza mishi, kamar yadda ita ma take ganin ya sauya sosai. Dama shi fari ne sosai, to farin shi na yanzu ya fi na da, sannan ya ɗan yi ‘yar ƙiba amma ba mai yawa ba. Shi kam ganin Nadiyan shi yayi ta cika sosai ta ko'ina. Wata atamfa ce kalar purple a jikinta, ɗinkin ya zauna daram dam a jikinta. Riga da siket ne, sannan ta yi simple ɗaurin ɗan kwali, tana sanye ne da wani gele shi ma purple color. Jikinta take ƙoƙarin janyewa bayan ta ɓata fuska alamar yin fushi. Riƙe ta yayi kyam yana murmushi, nan ya fara ƙoƙarin lalubar bakinta amma ta ƙi. Tana ta faman kawar da kanta. Murmushi yayi, "Baby, na dawo, za mu fara ko? Za a fara yi min rowar da aka saba?" Ganin ta ƙi yadda ya sa shi fara kissing ɗin ta wuyanta. Ture shi ta fara yi har ta samu nasarar ture shi ɗin ta matsa gefe. Kallon ta ya fuskar shi ɗauke da murmushi, bai yi fushi ba. Ya sake matsawa kusa da ita, nan ta matsa shi ma ya sake matsawa. Dama dalilin da ya sa ka sa ɗauko ni kenan? A'a, baby, ba dalilin kenan ba. But kin san dai ina yi missing ɗinki da yawa shi yasa. To ni gaskiya a'a. Ta faɗa tana zumbura bakinta. Baby, please karki min haka. Ɗauke kanta ta yi, ya buɗe bakin shi kenan da niyyar yi mata magana ya fasa saboda Tarin da ya sarƙe shi nan ya fara yin shi babu ƙaƙƙautawa. Juya ta ta kalle shi. Sannu. Kai ya ɗaga mata kafin ya fara shakuwar da ya saba. In ɗauko maka ruwa? Hannunta ya kamo ya ja ta jikin shi. Yanzu kan magana daru ta ƙare tunda ta ga halin da yake ciki. Shiru ta yi, ta yi lub a jikinsa, amma har lokacin wata irin shakuwa yake kwat kwat. Bakin ta ya lulluɓa da nashi cikin ɗauki. Abun mamaki, ko minti ɗaya ba a yi ba ta ji ya daina shakuwar. Ni kan yau na shiga uku kuma, ta faɗa cikin zuciyarta. Shi kan Amadi tun ha da har ya samu abin da yake da buƙata, ai bai tsaya jiran wani abubuwa ba, kawai ya abubuwa. Sai da ya ji natsuwar shi ta dawo mishi sannan ya kwantar da ita a jikin shi. Hannu ya kama cikin nashi ya fara yi mata raɗa a kunninta. Baby, ga maganin shakuwar a wurinki, amma da zaki ce wai zaki ɗauko min ruwa? Murmushi ya sake yi yana kallon fuskarta. Idanuwanta a rufe, fuskar nan nata ga ta nan dai ga ta nan, babu yabo babu fallasa. Shi gaba ɗaya ma ya rasa Nadiya wace irin mace ce wadda ba ta da saurin manta abu, ko da yake ya san sai a hankali za ta manta da wulakancin da Kabir har ta karɓi da wulakancin da Kabir ya mata har ta karɓi soyayyar shi, domin dauriya da haƙurin da ta yi ba kowace mace ce za ta iya ba. Kissing ɗin wuyanta yayi sannan ya fara jan ɗan kwalin kanta, nan ta riƙe hannun shi. Kar ki cire min ɗan kwali. Saboda me? Kawai. Murmushi, baby, rigima. Ba dai kawai ba, ina son ganin kalar kitson da ke kan matata ne, ni babu kitso a kaina. To zan gani haka. Juyi ta yi za ta matsa daga jikin shi, ya sauri riko ta mayar da ita. Baby, daɗina da ke rikici, kuma rikicin ma na rashin gaskiya. In ban da ka ni da mallaki na amma an hana ni? Sai ta zabura ta zumburo masa baki sannan ta buɗe da niyyar yi masa magana. Ruf ya rufe bakinta da nashi. Neman kwacewa ta fara amma kuma ta kasa, dolin ta takura domin yau fa ta san ita ta ga kanta gare shi da kanta da kanta. Idon shi da ke lumshe buɗe ya kalle ta, mayar da kan shi ya yi saman ƙirjin ta ya kwantar yana sauke mata ajiyar zuciya da ya saba yi mata a waya. Ka matsa zan tashi, ta ce da shi tana ɗan hararen shi. Bai mata magana ba illa ƙanƙame ta da ya sake. Na ce ka matsa zan tashi. Nan ɗin ma shirin ya yi mata sai wata ajiyar zuciya da yake ajiyewa a hankali. Ai, da na san hakan ne zaka zo ka min wallahi. Daga zuwa na shikenan kuma kawai. Hannun shi ya rufe mata baki, ture hannun nashi ta yi. Bai ce da ita komai ba, sai da ya gama sauƙi ajiyar zuciya sannan ya juye kanshi akan kirjinta yana murmushi. Allah baki haƙuri, ya wuci zuciyar ki baby. Kar fa ki manta, rabona da ke shekara guda kenan, kuma yanzu zuciya ta ga abin da take so, take ƙauna, sannan take bege, ba za ta yi wani feeling ba? Wallahi wannan sakonnin ba daga gare ni ba ne, daga zuciyata ne. Idan ita ke so, ita ke muradi. Hannun shi ya kai saman ƙirjin nan nata ta buge hannun, ya sake mayarwa ta sake bugewa, ya sake mayarwa ta kuma bugewa. Idan kika sake buge min hannu, ban yafe miki ba har lahira. Ta inda yake cin galaba kenan idan ya haɗa ta da Allah. Tana ji tana gani dole ta rabu da shi tunda ya ce bai yafe ba idan ta sake buge masa hannu. Haka ya kai hannun har sama a ta Allah nan gaba ko ka ce in zo ba zan zo ba. Ta faɗa kamar za ta saka kuka, lokacin kuma hannunsa na saman bobs. Ki haƙuri, shine abin da ya iya ce mata. Shiru ta yi masa ta ɗauki kanta. Har a lokacin sallar azahar yayi suna nan tare, ita dai Nadiya duk ya gama takura ta don ture shi ta yi. Don Allah ka bari ni fita nake sanyi. Ina zaki je inda ya fi nan? Wurin Hajiya zan je. A'a, ita Hajiya babu ruwanta da daɗewar ki a nan tunda ta san wurin mijinki kika zo. Sannan ya daɗe bai ganki ba. Ni dai don Allah ka bar ni in tafi. To zan bar ki, amma sai kin yi kissing ɗina sau 35. Gaskiya a'a, ta ce da shi tana zumburar baki. To na rage miki sau 25. A'a, Allah sai kin yi fara tun kafin ma mala'iku su fara tsini. Tashi ce tana hararar shi, fuskar ta babu fara. Nan ta fara abin da ya ce ta shiga kissing ɗin bakin shi mai ɗauke da jajayen lips. Ai na yi sai an jima kaga tafiya ta. Ɗaukar mayafin da ta yi da ɗan kwalinta a hannu sai da ta je bakin ƙofa sannan ta tsaya ta fara ɗaura ɗan kwalin. Bari na taso. Ta ji ya faɗa ba shiri ta buɗe ƙofar da zauri ta fita. Dariya ta ji yayi. Tola dai nufa yana cewa to da wasa nake miki. Duk da haka dai bai bata ko bata koma cikin ɗakin ba. Falo ta wuce wurin su Hajiya. Hajiya na ƙoƙarin tashi Nadiya ta fito bedroom ɗinta. Ta shiga mintuna kaɗan ta leƙa ta ce Nadiya ta shiga ta yi sallah. Amadi kam cike da farin ciki ya yi wanka ya fito ya yi sallah sannan ya saka kayan shi ash color ɗin t-shirt da yellow ɗin rubutu a jikin manya-manyan rubutu fun time.
Sai yellow color ɗin trouser. Hatta belt ɗin da ya ɗaura yellow color ce. Turaren shi na Ezi ya fesa sannan ya fita. Fitar shi ta yi daidai da fitowar Sajiya ita da Nadiya. Kan tebur suka wuce direct. Ahmad sai kallon ta yake yana yi mata wani irin murmushi, amma ita ta ki koda kallon shi ne. Hajiya ɗiban abincin ta yi a plate ta ba su wuri, ta nufi falo ta je ta zama ta yi zamanta tana kallon labarai a CNN. Matsawa ya kusa da ita ya ɗauki plate ya zuba musu jollof ɗin couscous wanda ya sha haɗin kayan lambu, ya yi kyau sosai. "Kaga ka kori Hajiya daga nan ko?" Ta faɗa tana kallon shi. Ɗan lips ɗin shi ya sa ya latsa. "Baby, ba ni fa na kore ta ba, kawai dai ta ba mu wuri ne." Bata sake magana ba, ta yi shiru. Abincin ya fara ɗiba yana bata, shi ma yana ci, amma ya sha daru da rigimar ta kafin ta yadda ta ci abincin. Ɗiba yake a spoon ya bata, idan ta ɗiba sai ta ci wanda ta rage a cikin spoon ɗin. Suna tsaka da cin abinci Anti Siyama ta yi sallama. Zai kanwar mijinta na biye da ita cikin wata shiga ta alfarma. Ƙurungus kan ɓera, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Zai kanwar mijinta za mu haɗa shi gaba da littafi na gaba da zai ɗin da kuma wanda time ɗin da ya rage mana a littafi na baya na 14 da kuma wanda ya rage mana a littafi na 5 saboda wani dalili. Amma dai za mu dakata nan, mu haɗa a gaba ɗin. Mijina Sirrina, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mijina Sirri na, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata mun da.